Kar ka kuskura kai ka san wannan yarinyar ta kusan aure, ka ce wai kai dole sai ka neme ta saboda wai ta maka a zuciyanka. You understand? Kana so ka yi mata komai, kana so ka birge ta. Wayanta ya lalace, za ta kira ka. Ka san tana da saurayi da za ta aura, kai ne za ka gyara. Tana buƙatar data, kai ne za ka tura mata. Tana buƙatar kuɗi, kai ne za ka tura mata. Ka je ka siya mata sabon waya, kuma ka san yarinyar nan za ta yi aure. Kuma ka san cewa ba za ta rabu da saurayinta ba saboda me? Aurensu ya kusa. Kar ka yadda mace ta mai da kai aboki, tana tatsan ka, ka zama saniyan tatsa, kuma ka san cewa tana da wani wanda za ta aura. Kai ne number one mugu saboda me? Ka san wanda za ta aura, amma ta mai da kai spare tire, ta mai da kai saniyan tatsa. Duk wani buƙatunta in ya faru, ba ta neman saurayinta, tana neman ka. Kai ne kake yi mata kaza, kai ne kake yi mata kaza, kuma kai a zuciyarka ka san cewa ba aurenta za ka yi ba. Aurenta ya kusa ma. To me sunanka? Ya kamata ka gane cewa soyayya tana da riba. Riban soyayya shine ka auri wanda kake neman ta. You understand? Ihsani ba a ce maka ihsani yana da kyau, ka ringa mata alheri. Ba sai ta tambaye ka ba. You understand? Amma ka san wannan tana da saurayin da za ta aura, aurensu ya kusa, kai ka zo kuma kana, ba za ta ce maka a'a ba ta son ka ba saboda me? Kana ba ta. Na sha gaya muku wani abu. Na ce maka duk lokacin da kake wa mace alheri, tana samun alheri. Ko da ta yi aure, ba za ta daina kiranka ba saboda me? Ya in ta daina kiranka shine alherin nan zai da ka daina mata. Ko da tana da saurayi, ba za ta ce maka ka daina neman ta ba saboda me? Kana yi mata alheri. Duk lokacin da kake mata alheri, okay, ka ci gaba da mata alheri. Ita kuma dama abin da take so kenan. Ka ci gaba da mata alheri. Ta yi friend zone ɗinka, ta ɗauke ka mutumin da bai san me yake ba saboda tana samun alheri a jikinka. Ba ta daina ce maka ba, kuma ba ta ce ba ta son ka ba saboda me? Tana samun alheri a jikinka. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.